Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan fili tamu ta sirrin aljanu da kuma magunguna. Idan ba a manta ba, wannan shine darasi na biyu a maudu'inmu na sanin nau'ukan aljanu da sunayensu da ayyukansu da abin da kowannensu yake ɓanta da shi na sifa da kuma hali. In Allah ya so ya yarda, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan ana biye da mu, an san cewa mun tsaya a nau'in aljanu na uku, yau za mu ci gaba daga nau'in aljani na huɗu. Don haka a kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri. Sai dai kafin nan, kada a mance a subscribe ga wannan channel namu, ga wanda bai ba kenan. Sannan kada a mance a danna wannan ƙararrawa za ta bayyana bayan ka subscribing don ci gaba da samun sabbin bidiyon mu idan mun ɗaura. Sannan kada a mance a ba mu like, a yi sharing don a amfana. Sannan muna sauraron ku a can wurin comment domin jin ra'ayoyinku game da wannan maudu'i tamu. Nau'i na huɗu, aljanun ruwa. Su ne masu zama cikin ruwa mafi yawancin rayuwarsu. Su ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata cikin Alkur'ani a Sura Sad aya ta 37, inda yake cewa da shaiɗanu dukkan magina da masu linƙaya. Su ma suna da yawa ƙwarai da gaske, kuma cikinsu ana samun malamai da likitoci da mayaƙa masu tsanani wurin yaƙi. Idan irin wannan aljani yana buƙatar tashi sama, yakan yi amfani ne da sirri irin nasu kafin ya iya tashi sama. Dukkan nau'ukan aljanu suna iya tashi sama, sai dai banda na ƙasa, wato aljanun doron ƙasa. Suna da matsakaiciyar tsayi, kuma kamanninsu wasu sun fi wasu muni, sai dai ba su kai munin aljanun wuta ba. Su ma suna shafar ɗan adam, kafiransu da shaiɗanunsu, sai dai ba sosai ba kamar yadda aljanun wuta da sauran nau'ukan aljanu suke shafar ɗan adam. Saboda ɗan adam bai cika mu'amala da ruwa a cikin rayuwarsa 100% ba. Mafi yawancin mu'amalar ɗan adam a doron ƙasa ne. Idan mai sihiri yana buƙatar yin jifa da aljanin ruwa, to sai ya shayar da mutumin da ake son a jefe shi da ruwa kafin aljanin ya iya shiga jikin shi, wanda kafin aljanin ya iya shiga cikin jikin wanda aka ma sihirin. Daga nan ne shi shaiɗanin zai iya shiga don hanyar da yake da ita kenan guda ɗaya tak wurin shiga jikin ɗan adam. Zai iya shiga lokacin wanka a banɗaki ko cikin rafi da makamantansu. Waɗannan su ne lokuta da kuma wurare da aljanin ruwa zai iya shiga jikin ɗan adam. Don haka galibin sihirin da ake ganin an sha shi ne a ruwa, da aljanin ruwa ake haɗawa. Wallahu a'lam. Nau'i na biyar, aljanin ƙasa. Daga sunansu mun san cewa su ne mazauna cikin ƙasa, ma'ana cikin ƙarƙashin ƙasa da kuma doron ƙasar nan. Suna iya tafiya cikin ƙasa saƙo-saƙo da kuma lungu-lungu da sauran ban mamaki. Su ne mafiya gajartar nau'ukan aljanu kuma mafi munin halitta. Su ne mafi shiga cikin harkar ɗan adam don cutarwa. A cikinsu ne ake yawan samun aljanin da ake kira ashik, wato aljanin soyayya, waɗanda suke lalata da matan ɗan adam saboda yawan zamansu a cikinmu da kuma yawan sakaci da ke gare mu mutane, musamman matayenmu. Su ne mazauna gidajen mutane da wuraren da ba kowa, banɗaki da wuraren ƙazanta, kuma su ne wanda aka fi amfani da su wurin sihiri saboda ba sa tashi sama, kuma suna iya ɓuya cikin ƙasa da tsakanin tsaga a jikin bango ko ƙasa ba tare da an gansu ba. Suna da saurin bayyana ga wanda ke neman su don yin sihiri da su. Kafiran cikinsu suna da mummunar halitta, masu gashi ne da yawa buzu-buzu kuma mai kauri da kuma launuka daban-daban a cikinsu, amma launin baƙi ya fi yawa a cikinsu. Juriyarsu tsaka-tsakiya ne, tana da iyaka, kuma mayaƙansu ba masu tsanani ba ne, suna da sauri sosai wurin tafiya. Wasunsu suna neman jikin da za su zauna a ciki su mai da shi kamar gida. Galibinsu sun fi son zama cikin jikin mahaukata saboda a nan sun fi jin daɗin yin ƙazantarsu kuma babu kowa wanda zai damu da su. Wallahu a'lam. Nau'i na shida, aljanin iska. Ya fi ɓuya da sauri da kuma tashi fiye da sauran nau'ukan aljanu, kasancewarsa shi yanayin iska yake. Yana shafar mutum ne shafa yankin jiki, bai cika shafar dukkan jikin ɗan adam ba. Shi ne A martaba na uku wurin shafar ɗan adam bayan aljanun ƙasa da kuma aljanun wuta, kuma shi ne mafi rauni wajen juriya. Yanayi na tasiri a kansa duk da cewa shi iska ne, kamar su iska da sanyi da ruwan sama duk suna tasiri a kansa. Musulmansu da kafiransu yawansu kusan ɗaya ne, kuma mayaƙansu masu taƙaitacciyar ƙarfi ne. Ba sa shiga yaƙi tare da aljanun ƙasa ko ruwa, sai dai galibi da aljanun sama ire-irensu suke yaƙi. Dukkan nau'ukan aljanu da muka ambata na iya ɗaukar da sauran halittu irin su dabbobi da sauransu. Wasu cikin sauƙi sukan iya ɗaukan dukkan siffan da suke so, wasu sai sun haɗa da irin tasu magunguna ko sihiri ko wata sirri tasu. Kamar dai yadda aljanun ruwa ba sa iya tashi sai sun haɗa da sirri irin tasu, haka nan wasu aljanun su ma ba sa iya canza kamanni zuwa wasu kamannin cikin sauƙi, amma kamar muka faɗa, wasunsu cikin sauƙi suke canzawa. Wallahu a'lam. To jama'a, wannan shine ƙarshen wannan maudu'i namu, kuma muna fatan an ji daɗin wannan shirin. Gaba za mu yi magana ne akan aljani Ashik da alamunsa da yadda yake cutar da ɗan adam da kuma yadda ake samun kariya daga gare shi ko waraka daga sharrin sa idan ya riga ya kama mutum. A biyo mu domin samun wasu sirrin aljanu da kuma magunguna. Sai haɗuwa ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.